Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗauki bayani akan taraju ɗin Utarid wanda zai ɗauki kimanin kwana 10, yana da matuƙar muhimmanci. A darasi ɗaya wannan yanzu zan yi mana bayanin tafiye-tafiyen kawakibai, saboda a wannan watan akwai kai kawo na kawakibai, kamar yadda na yi bayani akwai taraju ɗin Utarid. To kan mu je bayani akan taraju ɗin Utarid, bari mu ga 'yan gushe-gushe kaɗan daga ciki, ma'ana kai kawon kawakibai, wato kumbo-kumbo. Akwai kaukabi na Zuhura wanda ake ce mishi Venus, zai ziyarci gidan Mizan kenan, mun ga gidan shi ne. Utarid da muka bayani zai taraju ne zuwa burjin Azara'u, tsawon kwana 10 kaɗai zai yi, sannan daga nan ya tahi kuma zuwa burjin Usud. To a daidai lokacin taraju ɗin Utarid da zai zo gidan Azara'u, ma'ana burjin Azara'u, a daidai wannan lokacin za a samu abin da ake ce mishi tasdisi, ma'ana shidantarwa, yayin da a kaukabin Murika yake burjin uku Jauza'u, shi kuma yana Azara'u burjin gidan shida, akwai tasdisi. A wannan wata akwai abin da ake ce mishi abin ga triangle, ma'ana triangle kamar dai wata kusurwa guda uku. Akwai tarbi'i, akwai kuma tasdisi, kamar yadda nake mana bayani a nan yanzu. Bayanan da yawa, bari dai mu ɗauki tafiyar kawakiban kafin mu je taraju ɗin Utarid. Ranar 22 ga watan August da muke cikin shi yanzu nan, akwai shigar rana, ma'ana dukulu shams, burjin Azara'u ranar 22, wanda haliyan yanzu mun sani tana burjin Usud. Wanda kuma akwai wiladatul kamar, jaririn wata a burjin Usud, wanda yanzu hakan nan yana nan a 4 ga wata, yau kuma muna 5 ga wata. 4 ga wata za a samu aifuwar jaririn wata a burjin Usud. Sannan cikashi watan, ma'ana ba cika zuwa 30 ba, cikashi ya zama ya kai munzalin cikashi shine ranar 19, yayin da zai cika a burjin Dalu. A darasin baya na ce burjin Jadi, afwan, a galat ne, burjin Dalu ne zai cika ranar 19 ga watan nan da muke ciki. Bayan kammala taraju ɗin Utarid, kai tsaye zai nufi burjin Usud. Bayan taraju ɗin shi kenan, wanda yana da nauyi, zan zo bayani akan shi insha Allah. A daidai wannan lokacin za a samu kaukabin Zuhra yana burjin Mizan tare da Buloto. To a lokacin nan kaga akwai wata kamar kusurwa kusan uku zuwa huɗu, ga Utarid a Asad, ga Zuhura a Mizan da Buloto, sannan kuma ga muƙabala tare da kaukabi na Uranus kenan, musamman ranar zuwa 18 kenan ga watan da muke ciki. Sannan kuma akwai iktiran, kamar wata haɗuwa wanda tana da matsala ita ma, tsakanin Jupiter, ma'ana Mushtari, da Murika a burjin Jauza, wanda shi ma zai ɗau kamar kwana 10. To wannan 'yan tafiye-tafiyen kawakibai a takaicen takaicewa kenan. Sai mu ɗauki bayani akan taraju ɗin Utarid wanda zai ɗauki kimanin kwana 10, wanda zan yi bayanin shi yanzu insha Allah. Lokacin taraju ɗin Utarid zai karkata ne mafi yawan cikin goma ta biyu. A daidai wannan taraju ɗin na Utarid za a iya samun wani lokaci wanda yake da 'yar matsala kaɗan, mai ɗan wahala, akwai sarƙaƙiya a ciki. Abin da ake buƙata a taraju ɗin Utarid, a mu nesanci dukkan abin da zai jayo mana aibu, ma'ana ɗan abu kalilan zaka iya yi ya kawo cece kuce, ko kuma akan ɗan abu kaɗan magana ta yi nisa. Abubuwa dai kaɗan zai kai wankin hula zai iya kai mutum dare cikin abin da bai kai ya kawo ba a daidai wannan kwanaki 10 na taraju ɗin Utarid, saboda akwai intikadat kathira, akwai a neman laifuffukan mutane. Abu bai kai ya kawo ba kai wa mutum sai ya zama magana, ko kuma wani abu ko taka san ɓarawo da wani abu dai haka wanda bai kai ma a duba shi ba, sai ka ga ya ja ma lokaci. Kuma a daidai wannan lokacin abin da ma zai ƙara rura wutar abin, mutane da dama za su, wannan am ne na kowa da kowa ne, za a kasance kamar akwai ƙwarin gwiwa, akwai fito na fito, tasarrufat, raddul fi'il, kamar reaction, kamar in an yi abu bai kai kawo ba, kai ma za ka iya ɗaukan zafi da sauransu. To a kuma za mu kasance kusan mutane suna nesa da jin tsoro, tsoro kamar zai ɗan gushe ya bar mutane. Inda tajawuzul hudud, wajen tsallaka iyaka, ma'ana wani yin laifi zai zama kawai kamar za a ke yin abubuwa gaba gaɗe dai haka nan ba wuya, kila ma ba ɗabi'unka ba ne ka kai wasu abubuwa wanda kai da kanka sai daga baya ka riƙa mamaki. Kamar dai mutane za su zama tsoro zai ɗan gushe musu da sauransu. Sannan kuma akwai wiladatul qamar a burjin al-Usud, wanda shi tun a goma farko ne. To daga samun jaririn wata sabo kafin ya kai cikar shi, ma'ana ya kai ya cika, ba cika zuwa 30 ɗin shi ba, an ce cikar wata yana nufin ya kai lokacin hasken shi, kamar rabin shi kenan. To wannan hali zai sa waɗannan kwanaki 15 na wata, wanda ranar 19 ga wata ne zai zama ya cike kenan, daga 4 ga wata ne zuwa kusan 19 ga wata. To a daidai wannan lokacin za mu kasance muna da Karsashi dai, kamar dai bayanin baya, tun da ya haɗu da tafiyar Utarid, za su haɗu yani da taraju ɗin Utarid. Mun fahimta albarkacin wannan wiladatul qamar. Mun sani inda aka samu wiladatul qamar akwai faruwar sababbin abubuwa, ma'ana ko wasu ayyuka ko wasu abubuwa, wasu za su fa'idantu da wannan. Sannan ragabat, abun kwaɗai ko guri ko wani abubuwa za su ƙaru ha'ilau. A daidai wannan lokacin kuma kafin 19 ga watan wasu za su kai ga cimma wasu burace-buracensu, musamman ya shafi wasu masu wasu burjin, wanda a nan ina yi am ne, in na je bayanin burji burji zan yi ƙoƙarin fidda kowa nashi bayani insha Allah. Ma'ana wasu za su tabbatar da hanyar da za su bi, ma'ana irin nau'in aikin sabuwar za su kama, ko kuma a cikin ayyukan da suke su ɗauki wannan shine muka sa gaba da sauransu dai. Sannan dai a kwanakin taraju ɗin Utarid mu kula da cututtuka irin wanda suka shafi mura, haɗurra, fitar jini, rauni, musamman dai abin da ya shafi mura ko abin da ya shafi cuta da ta shafi huhu ko numfashi ko abin da ya kama da wannan. Wannan shine bayani dangane da taraju ɗin Utarid da kuma tafiyar kawakibai. Zan kawo mana darussa na ɗaiɗaikun ranaki kamar 14 da 15 da sauran ranaku dai wanda suke da mahimmanci mu kula, mu ɗan tsitsinci kaɗan kafin mu je darasi na 1 zuwa 12, Himl zuwa Hutu kenan. Nan zai zama a takaitaccen bidiyon insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.